Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Ka san kai kaɗai in na kalle ka ƙoshi nake. Shiru yana sauraron kalamai na, yana kallon baki da nake magana da shi kamar ba daga shi sautin yake fitowa ba. Lumshe ido yayi domin dukkan wani kuzari da ya zo da shi ya sauka. Bayana ya tallabo ya sumbaci bakina yana sunkuyo da kansa ƙirjina yana shaƙar ƙamshin da ke gigita masa nutsuwa, sannan yana magana a hankali. "Asif Hayati ta alma'ai," ya faɗa yana ƙoƙarin saukowa a gadon. Langwaɓe kaina na yi a jikin kafaɗata ina janye hannuna na nuna masa madubi. Kalla ya ga kula guda biyu a kan tire, sai ruwa mara sanyi saboda yanayin garin. Dama shi baya shan lemo da daddare, kuma yanzu a ƙoshe yake sosai. Saki na yi, ya je ya ɗauko ya ajiye a kan gadon. Juyawa ya fara rage kayan jikinsa, in cikin kawai ya bari, sannan ya hayo kan gadon. Matsowa ne na shige jikinsa. Wani irin ɗumi da laushi ne suka ratsa shi har sai da kansa ya vibration saboda riga ta ga santsi ga laushi, ga ta ko cinya ta bata zo ba, sai ɗan ƙaramin wandonta, sannan ta tattare ta zama kamar ban sa ba. Ya zama na fata ta tana gogar tashi. Lumshe ido ya ƙara matsowa da ni na lafi a jikinsa. Abincin ya buɗe ya saka cokali ya ɗebo makaroni mai ganye da kifi da na dafa ya kawo bakina. Shagwaɓewa na yi. Ajiye cokalin yayi dan gaba ɗaya ya fara rasa tunanin shi, jikinsa har wani amsawa yake. Haɓata ya ɗago, "Menene?" Ɗan motsi na yi ina girgiza kai alamar ba komai. Murmushi yayi, "Halin zaki taɓa kenan." Ni ma murmushi na ina cije leɓe. Yatsunsa ya sa ya murza su yana sunkuyo da kansa ya ɗora bakinsa a kan nawa yana shafa bayana da ya janye riga. Fata ta zalla yake murzawa. Abin da yake wa jikina ne ya sa ya ƙara mutuwa. Ya kwanto sosai a jikinsa. Karsashinsa ne ya ƙaru saboda Mansur mutum ne shi mai zafin jini, shi yasa yake da sauri a dukkan lamuransa. Cikin ɗan lokaci ya birkita tunaninsa ya birkita nawa. Muka bar kwanuka nan gefen gado na maƙale wa mijina. Ban sani ba dai daga jiya zuwa yau na fuskanci shi bacci baya ɗaga masa hankali saboda sai yayi wanka duk yadda yake jin sa. Hakan yasa na ƙwarara kaina nima sai da muka zo kwanciya na sha tea kawai dan ba zan iya cin abinci ba. Kai tsaye na kwanta. Yana kwanciya na baro gaban madubin na yo kan gadon. Kai tsaye kansa na wuce na kwanta ina ja mana ƙaton bargo. Ajiyar zuciya ya sauke ya rungume ni sosai yana mai da numfashi. "Asif na." Gashin kaina na saka masa a baki, shi yasa ya dakatar da maganar. Ya gane kenan kar ya faɗi abin da yake son faɗa. Murmushi yayi, "Inni uhibbuka hayati," ya sumbaci gashin. Ƙara sakin jikina na yi a nashi ya rungume ni. Daga haka ban san na yi bacci ba. Momi Kubra kuwa har ta kwanta ta ji dawowarsu. Tasowa ta ta fito daidai suna shigowa falon. Girgiza kai ta yi, "Lallai yau fita ta yi daɗi. Naga sai farin ciki kuke." Murmushi yayi, "Zama cikin mutane yana da daɗi ne Kubra." Ɗaga kai ta yi ita ma, "Sosai ma kuwa. Kai Hamza, abincinka na ɗaki, ka san yau maman ku ce a gida, to ta saka an kai maka can. A je a ci a huta sai a kwanta." "Okay Mommy," ya ce yana wucewa tare da musu "Sai da safe." Amsa masa suka yi a tare sannan ya shige. Bayan ya wuce ne ta dube shi. "Ranka ya daɗe, ga fa can mama ta dawo." Murmushi Abba ya, "Na sani. Ai akwai ta da cika alƙawari, amma yanzu na san ta yi bacci. Ki rabu da ita ta huta." Ɓata rai Momi ta yi. Hutun me za ta yi da ba da ƙafa ta zo ba? Dariya ce ta kama Abba. "To bari na kimtsa ko," ya faɗa yana wucewa. "Ba sai ka je ko ina ba, akwai kayanka na kai can." Tsayawa Abba ya kawai sai Momi ta ja hannunsa. Ta san ƙofar dama a buɗe take, don haka sai ta tura. Wani irin ƙamshi Abba ya shaƙa, ita kanta Momin a ɗazu ba ta shaƙi kalarsa ba. Ji ƙamshin fa, kuma duk saboda kai. Sannan ka ce sai da safe za ka zo inda take. Da ban mata adalci ba a ce na riƙe mata miji sama da shekara 15, kuma yanzu ma mun zo na hana ta, ba da ni za a yi wannan aikin wasan ba. Dariya Abba yana zama kan kujera. Da kanta ta je ta kwankwasa mata ƙofa. Dama buɗewa za ta yi sai ta buɗe tana tambayar, "Ke dai yau ba za ki bacci ba ina ga. Ita waccan har kin tafi ta taso ki, yanzu kuma waye ya kuma taso ki?" Ta faɗa tana fitowa don ta san waye. Ɗan murmushi Momi ta yi.
Ta dagira cikin Hausa ta ce, "Na kawo shi ne zai gudu, yana jin tsoron ki." Haɓa mama ta kama, "Da kin bar shi ai gobe sai na koma gidana tunda baya son ganina." Alamar kaji ko Momi ta masa da hannu tana nuna mama tare da yin dariya. Girgiza kai Abba yayi, "To na ji, ai gani na zo ko." Wucewa Momi ta yi tana masa sai da safe. Su ma suna amsa mata, ta fita tana jan ƙofar. Ba tare da jin wani yanayi ba mama ta kula da Abba sosai, domin har magungunansa Momi ta kawo mata, ta nuna mata yadda ake yi, sannan ta sanar mata ko waye yake neman sa in yana bacci ba a tashin sa. Don haka sai ta saka a ranta za ta bi shi a haka su ƙarasa rayuwarsu. Dama tare suka fara, kawai wata ƙaddara ce ta gilma musu, kuma yanzu ƙaddara ce ta sake dawo da su, don haka sai a yi wa Allah godiya. Har zai kwanta ya sanar mata gobe yana da ɗaurin aure ƙarfe 11 na abokin Mansur ne, kuma ɗan aboki ne ƙud da ƙud ga mahaifin Mansur ɗin. "Allah ya kai mu," ta ce masa. Washe gari da wuri na tashi, amma shi yana dawowa sai ya haye gado. Kallon sa nai, "Ya haka, ba shirin fita za ka yi ba malam?" Hannu ya ɗaga mini daga cikin bargo, "Sai na yi bacci tukunna, shi ma angon bacci yake yanzu." Kai na girgiza don na san duk damun da zan masa ba tashi zai yi ba. Sai 9 sannan ya yunƙura yana miƙa. Dubansa kawai na sannu da ƙoƙari, jinjina ya mini. "Ai da kin zo mun kwanta shine zaki mini sannu da hujja." Saurin kallon sa na yi, dalili in faɗa miki ka faɗa ni maƙale, riƙe kayarka, ba za ka kunyata ni ba, ba wajen ɓuya. Dariya yana kallon kan loka inda wayarsa ke ta haske. Ido ya zaro, ki Ashraf ya fara kira. Ai dole ya kira, maji daɗin ango baya kusa, ya ba zai damu ba? An fara harama bai ganka ba. Da sauri ya diro a gadon yana kallon sofa, ganin duk abin da zai buƙata a wajen. "Godiya nake masoyiya." Dariya kawai na ya shige toilet. Falo na koma na haɗa masa tea, na bari ya sha iska, sannan na zauna zaman jiransa. Ba wata jimawa ya fito riƙe da babbar riga yana saka hula. Girgiza kai na ina miƙewa. "Wai wai wai wai, zan kaɗe, wayo, zan kuwa iya siyarwa da 'yan waje wannan wanka?" Na faɗa ina yarfe hannu. Matsowa yana dariya. "In kika ce ina cire da gudu zan cire." Girgiza kai na, "A'a, na bar wa Ashraf da Azima." Hannuna ya janyo na faɗa jikinsa, ya wuni wani kiss mai ƙara a kumatu. Dariya ce ta kama ya sake ni ya zauna kan kujerar dining. Tea da ƙwan ya ci yana lumshe ido. Ashe dai ƙwai ma yana da daɗi. Dariya na saka ina juya plate ɗin da ya cinye ƙwan mai yawa. Ya ba zai yi daɗi ba, an sarrafa shi yadda ya kamata. Tashi yayi yana faɗin, "Kuma fa haka ne sayi ba, bari na wuce, da a ce kin yi irin wata biyun nan da tare za mu je." Ɗaga kaina ne na matso na kama hannunsa. "Babu komai, ai kai ma ka wadatar. A dawo lafiya, Allah ya tsare." Hannun ya sambata yana shafa fuskata. "Amin, na gode." Ya buɗe ƙofar ya fita. Cike da mamaki yake kallon ummominsa da suka ci uban ado. Wannan tana wane wannan kuma duka su ukun, sai Abi da yake zaune bisa kujera ya haɗe ƙafa yana kallon su. Turƙa shi, ya faɗa a fili. Ƙamshin turarensa ne ya janyo su duka suka ɗago har Abi. "Amma ka wahalar da gangar jikinka Mansur wajen saka wannan riga mai shaƙe wuya kuma ta shaƙe ƙafa. Allah ya ma taimake ka, ina ga abin gudu bai taɓa kamawa kana sake da ita ba." Dariyar maganar Hajiya Rabi'a yayi. "Ki bari Umma, da a ce na san ita ce makaronin abin ai da tun na nemo ta na aura." Girgiza kai suka yi suna dariya. Ya ƙaraso ya gaishe su, sannan ya gaishe da Abi ya miƙe. "Abi, ni na yi gaba, sai kira na Ashraf yake." "Ai dole ya kira ka, kalli agogo, ƙarfe 10 a ce ba kwa kusa da shi." "Abi, ni ne na makara, Saman da Hanif duk suna can, sai Faisal da Jafar." "A sun kyauta, kai ma ka hanzarta." To Abi ya wuce suna masa a dawo lafiya. Jin maganganun siyasa na sako hijabi ni ma na fito. Tun kafin na gama sakowa idanuwa na suka gano inda ake manyan mata. Malam sai walwali suke, kuma atamfa shi suke ado da ita. Kan sallama ne kaina a ƙasa na durƙusa na gaishe su dukkansu cikin fara'a da nuna kulawa, duka suka amsa mini. Gaisuwa ta kowa yana tambayar ya nake. Sun koyar da kai kawai na zauna kusa da su a gefe. Dariya Hajiya Atika tai, "Ni kam wannan 'yar tamu ba ta magana ne Alhaji?" Kallo na Aibi yayi, "Tana yi mana, kuna sa ta tana zama a nan kuma ƙaro 'yan aiki gidan ya ƙara hayaniya." Cikin sauri Hajiya Rabi'a ta ce, "Ai kuwa yaran nan na baya da suka tafi duk sun dawo, don haka zan yi wa matar magana su dawo." Hakan yayi, Suka ce, "Ina nan." Abi ya musu sallama ya fita. "Zan bi ku, Umma." Cikin sauri Hajiya Mariya ta ce, "Ki bi mu ina? Ki rufa mana asiri dan Allah." Da yayya duka suka saka. Hajiya Atika ta ce, "Ya da firgita haka?" "I, gara na firgita a nan akan mu fita da ita ta firgita na waje." Dariya suka saka, ni ma na yi murmushi dan ban san akan me suke magana ba. Sai Hajiya Rabi'a ta dafa kaina, "Ki yi haƙuri, kin ga biki daɗe, yanzu kina fita iyayenku maza za su fara faɗa." Daga kai na yi, "To, Umma." Sai da lokacin fitar su yayi sannan na koma sama. Gidan su Ashraf, motocin gidan gwamna na sauke Salman da Hanif aka yi musu tada ido, musamman ma Hanif da yake dama ba dariya yake yi wa na waje ba. Hakan yasa ana masa kallo ɗaya ake ɗauke ido a kansa a mayar kan Salman. Ba su jima da shigowa ba Mansur ya shigo kaman an wullo shi. Dariya Salman yayi, "Abokina, ya na ganka kamar an biyo ka?" Dariya yi, "Kiran Ashraf ne yasa nake wannan saurin." Baki Salman ya kama, "Ni ma tun da na zo ake hararata." Hanif kawai ya kula, wai ai shi mutumin kirki ne. "Oho, mu mutanen banza kenan," ya faɗa yana ajiye rigar hannunsa ya bi shi ɗaki. Yana shiga sai ga su a guje sun fito, Ashraf ɗaure da tawul yana gujewa Mansur. "Sorry abokina, mantawa fa ni da kana da mai ɗauke hankali a gida." Tsayawa Mansur yayi ya dafa ƙugu. "Waye ya ce maka ɗauke mini hankali take? To ɗauke maka natsuwa take." Dariya suka saka, ya rabu da shi ya koma kan kujera ya zauna. "Za mu haɗe ne ai." Gwalo Ashraf ya masa ya koma ɗaki ya ƙarasa shiryawa. Kafin wani ɗan lokaci sun shirya tsaf, sai dai ma suka fito ana ta tsokanar su. Falon Abba suka wuce inda suka same shi shaƙe da manyan mutane. Da yake Abi tawagar su daban, su basu iso nan gidan, can wajen ɗaurin auren za su haɗu. Albarka aka yi ta sakawa auren nan. Abbansa ya ce su yi gaba, ga su nan su ma. Gidan Alhaji Abdullahi MS. Cikin rashin damuwa da magana da Momi take ma Mubina ta girgiza kai. "Dan Allah Momi, menene a ciki? Dan Khalil ya ce zai auri Mubina. Ai dama ni tun da na ga sati guda bata neme ni ba, na san akwai kuma abin da bata sani ba. Na riga na gama da rayuwarsa, ta aure shi in gani." Ke matsala ta da ke Momi, komai sai ki saka shi a kanki ya dame ki. Mu ne ake wa wannan cin kashin. Ki bar su kawai, za mu rama ne nan gaba kaɗan, kowa ya huta. Girgiza kai Momi tai. "Allah idan kika bari Khalil ya auri Mubina to kin rako mata duniya. Kawai ke ma a yadda kuke, in kika bari ta yi aure ta barki to babu mai auren ki kuwa." Murmushi ta yi wa Momi. "Na karɓi wannan ƙalubalen naki. To shikenan, ba za ki je bikin Ashraf ba? Allah ya sawaƙe mini kuwa a ce na je inda zan haɗu da Mansur. Ai ba yanzu zai sake tsinta ta a rayuwarsa ba, sai ya sakankance zan bayyanar masa. Ai shikenan," ta faɗa tana tashi ta fita. Gaba ɗaya zuciyarta ta rasa sukuni. Mamaki kawai take, wannan karan ko me ta saka a gabanta sai ya watse. Ta yi iya bincikenta amma ta rasa daga ina matsalar take, amma ta san me za ta yi. Tana komawa fat ɗin gidan ta same shi ya gama shirinsa. Tsaki ta yi, "Wallahi baka da zuciya. Mutanen da suka wulaƙanta ka wai su kake ƙara shishigewa." Ɗagowa ya kalle ta da ɓacin rai karo na farko a rayuwar zaman su. "In ban shishige musu ba, me kike so na yi? ‘'Ya'yana ba su auri ba kamar yadda na so, kuma har yanzu babu wanda ya taɓa nuna mini aibu akan ‘'ya'yana bayan na san suna da aibun. Sai yanzu ne nake jin ciwon kasa tanƙwara icen da na sassaƙo tun yana ɗanye." Yana idarwa ya fita ya bar ta a nan. Cikin wani irin tashin hankali take bin inda ya fita da kallo. In ta yi tunani daidai, shi ma ya fara yin nadamar barin su Nabiha da yi suka zama haka kome. Ita ba ta ganin wani kuskure a bisa ‘'ya'yanta ko ɗabi'un ‘'ya'yanta, amma za ta kwaso hankalinsa daga wannan sauyawar da yake shirin yi da wurwuri ma kuwa. Saboda ta ce sai ta je wajen wannan biki yasa ta fara shiri, domin ta yi alƙawarin sai ta yi magana da uwayen Mansur fuska da fuska. Shiga ta alfarma ta keta ba tare da sanarwa kowa ina za ta je ba, kawai ta ce ta fita. "Nasir, ku shirya dukkan ku tafi wajen ɗaurin auren tare, ka ba su kayanka su saka." "To mama, dama na shiryawa haka." "Yauwa Nasir, ni ma da wuri zan shiga gidan bikin ai." Wajen su Ramadan ya isa da kaya a hannunsa. "Malamai, ku sa wannan kayan mu fita ɗaurin auren ɗan ƙanwar Abba." Karɓar kayan suka yi, Yasu na cewa, "Ka ce mu tashi mu ga gari kawai." Hannu ya bashi suka tafa ya ce, "Bari na sako nawa." Ya juya ya fita. Tashi suka shirya, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Sai zatin samartakar su ya fito mararan, domin da suka haɗu su uku mama cewa ta yi, "Nasir, aure zan maka, kar ka tsufa kamar Ashraf ɗin." Dariya Suka suna tsokanarsa wai waye gansa da mata. Hararar su yayi, na ɗau kuwa za ku ga nayi, ku dai a yin a gani. Baki suka dafe dan sun san mama ba lalle ta ji me ya ce ba. Daga murya yayi, "Mama, ai ban isa aure ba sai nan da shekara 7." "Amma dai ba a gidan nan za ka yi zaman shekara 7 ba ko?" Dariya suka saka suna tafawa. "Uwanku na ce, ai ni ma kuke tsokana, ku wuce a dawo lafiya." Wucewar suka suna dariya. Motar da aka wanke wa Nasir ta yi ƙal ita suka shiga. Gaba ɗaya sun tsayar da tunaninsu akan gidan, sun fuskanci gabansu, domin duk gatan da Nasir yake samu bai kai su ba. A yau gashi sun zo suna cin arzikinsa. Zuwansu kenan motocin angwayen na saita hanya. Sawu Nasir ya bi yana kallon Ramadan da yake kusa da shi. "Ka gani ko, har sun fito, ba sai mun tsaya ba, bari mu bi su, in mun dawo ma shiga." Girgiza kai Ramadan ya, "Amma wannan angon naku ɗan gata ne, ku ji wasu motoci ƙirar yawo a Sahara." Dariya Nasir yayi, "Waɗannan motocin kaf na mutum ɗaya ne, ina ga an zuba gad ne aka ɗebi 'yan ɗaurin aure." "Motocin mutum ɗaya fa ka ce? Tabbas kai arziki duniya, in baka ci ba ma in ka mutu wasu za su ci maka, amma su cin ma na gaba gaba ina ga maƙiyanka ne." Dariya sosai suka fasa. Yasir ya ce, "Wallahi gaskiya ka faɗa Nasir, ni kaina ina da wannan burin, in Allah ya tara mani dukiya ta ajiyu muna godiya a gare shi, amma fa tabbas zan ci abina sannan na bawa mai rabo." "To dama menene rayuwar ɗan uwa, Allah ya bamu mai albarka kawai shine magana." "Amin," suka amsa yayin da motocin suka hau titi sosai. Bayan gwamna da tawagar rakiya sun gama kimtsawa, ya shigo gida yana magana da Hajja akan kar ta fito ta bar su Hajjar a gidan nan ta zauna, in ya dawo za a yi ta ta ƙare, kowacce ta tafi ɗakinta, in kaya ne matsala shi ba matsala bace a wajensa. Awa ɗaya ta masa yawa ya saita musu komai. To ta ce tana masa addu'ar dawowa lafiya. Bata yi yunƙurin fitar ba dama saboda Hajar ko ƙofar ɓangaren momin su bata yadda ta je ba. Zainab ɗin ma kanta ta kulle a ɗaki wai duk don gudun rigimar momi. Ita kuwa basu san kallon kowa kawai take ba, ita kaɗai ta san me take ƙullawa. Mai sauraro, nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.